Jama'a, barkan ku da zuwa channel ɗinmu mai suna Egypt Global. A yau a cikin wannan bidiyon za mu sa mishi suna ne hacking. Don bidiyon namu yau za mu yi magana ne akan yadda ake yi hacking ɗin social media account. Wannan bidiyon zai mu koya muku da za ku yi hacking social media account sama da social media guda 30, irin su Facebook, Instagram da Twitter da sauransu, sai su Netflix da wasu website dai daban-daban dai. Duk a cikin wannan bidiyon za mu koya muku yadda za ku yi hacking ɗinsu a cikin wani script ɗaya na amfani da wani application da ake cewa da suna Termux. Idan kana so ka koyi irin gaba ɗaya entire process ɗin nan, kalli bidiyon nan ya zuwa ƙarshe saboda ganin koyon duk yadda ake a yi hacking ɗin. Kuma sanin mafi yawanci idan ka je YouTube za ka ga wasu bidiyon da suke irin na hacking wani, daga ka je ka fara za ka ga ko ka hacking ɗin account ɗin mutum, za ka ga ya ci gaba da amfani da account ɗin saboda hacking ɗin ba ta yi successfully ta yi ba. So a cikin wannan bidiyon za mu koya muku yadda za a yi ka yi hacking. To idan har kuma ka sabo na cikin wannan channel ɗin, ka taimaka danna mana alamun subscribe ka kuma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka danna mana alamar like domin haka na taimakon yana ƙara mana ƙarfin gwiwa.
So jama'a, kamar yadda kuke gani yanzu dai mun fara bidiyon. So wannan shine muke cin da application ɗin mai suna Termux. Yanzu za mu je Play Store mu ɗauko shi, sai ku yadda ake ɗauka. To kamar yanzu ka zo ka shiga cikin Play Store, so sai ka zo wajen da aka ce searching box nan, sai ka rubuta Termux kamar yadda kuke ganin shi a nan. So application ɗin zai buɗe muku wata fuska kamar yadda zai nuna mana yanzu. So za ku gan shi da fuska kamar haka. Wannan shine logon shi na saman. So ni na riga da na downloading ɗin shi, sai na update. So kuma sai ku yi downloading ɗin shi. So yanzu za mu zo baya home page namu, sai mu buɗe wannan application na Termux ɗin, mu nuna muku yadda yake. To sai mu zo ku yi clicking akan shi kamar haka. Kamar da kuke gani, zai buɗe muku fuska kamar haka. So abin da za ku yi a nan shine za ku zo ku danna ku rubuta clear. Bancin kun danna clear, ku zo ku taɓa, bancin kun rubuta clear, ku zo ku taɓa wannan arrow da aka ce enter. So zai share duk rubutun ya kuma ba komai. So abin da za ku yi shine za ku je ku yi kwafo wani script da zan ba ku yanzu. So kamar yadda kuke gani, wannan shine script ɗin. So zan ajiye muku link ɗin, sai ku yi downloading ɗin shi. So abin da za mu yi, za mu shiga cikin script file ɗin, sai mu kwafi wannan note na farkon da aka ce apt update, sai mu kwafe shi kamar da kuke gani. So bancin kun kwafe, sai ku koma cikin Termux app ɗinku. So sai ku yi clicking kuma ku danna, ku ɗan riƙe, sai ya nuna muku, ku danna paste. Bacin ya paste, sai ku zo ku danna enter wannan arrow. So sai ku taɓa kan arrow. To wanda kuke gani zai fara nuna wani working, yana wani slowly loading ɗin shi, sai ku bar shi ya gama loading nashi. Bari mu jira shi ya gama loading ɗin. Kamar da kuke gani, yana loading, yana ta loading. So yanzu wannan yana mana installing ɗin script ɗin ne. So kamar da kuke gani, done. Sai mu sake minimize, mu koma cikin script file ɗin. So sai mu kwafo rubutu na biyu inda aka ce apt install get php, sai mu kwafe shi kamar yadda muka yi na farko. Shi ma sai mu zo na biyun mu kwafa, mu danna copy, sai mu koma Termux app ɗinmu, sai mu danna mu ɗan riƙe, sai mu danna paste. To wanda kuke gani shi ma yayi done. Sai mu sake minimizing, mu sake koma cikin script file ɗin, sai mu kwafi wannan da aka ce get clone, sai mu kwafe shi gaba ɗaya shi ma zuwa ƙarshe. Shikenan, shi ma na ukun za mu kwafe shi. To sai mun kwafe, mu danna copy, sai mu sake yin minimize, mu koma Termux, sai mu danna mu riƙe, sai mu danna paste. Bancin mun gama, sai mu zo mu danna enter wannan arrow. So abin da kuke gani, done shi ma. Sai mu sake minimizing, mu sake koma cikin script file ɗin, sai mu kwafe wanda aka ce cdz partial, shi ma sai mu kwafe shi. To bancin mun kwafa, sai mu sake koma cikin Termux, sai mu sake dannawa mu riƙe, sai mu danna paste, sai mu danna wannan arrow da aka ce enter. So in ya kawo mana fuska kamar haka, abin da za mu yi shine za mu zo mu danna wannan ls ls, sai mu danna enter. Zai kawo mana wannan fuska kamar haka. To sai mu yi minimizing. Zai kawo mana fuska kamar haka, wasu rubutu irin wayannan. Sai mu sake minimizing, sai mu koma.
Sai mu ɗauko na ƙarshen da aka ce bash zpasher.sh, shi ma sai mu kwafo shi kamar yadda kuke gani. Ba mu ci mun kwafa, sai mu minimize, mu kuma Termux ɗinmu, sai mu danna paste. To, kamar yadda kuke gani, wannan shine final step na installing ɗin script ɗinmu. Sai mu danna wannan da aka ce enter kamar haka. So jama'a, kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, zpasher ɗinmu, wato script namu na hacking ɗin, mun riga da mun yi installing ɗin shi. Yanzu abin da za mu yi, za mu zaɓi website da za mu yi hacking ne. Kamar kuke akwai Facebook, Instagram, Google, Microsoft, Netflix, PayPal, Steam da Twitter. Duk wani website da kake so ka yi hacking ɗin su, duka suna nan wajen. Sai ka zaɓi wanda kake so sai ka yi hacking ɗin. A wanda muke gani, za mu yi amfani da Facebook ne. Za mu gwada hacking ɗin Facebook. So sai mu zo mu yi clicking lamba 1 inda Facebook ɗin shine lamba 1, sai mu sa lamba 1, sai mu danna enter kan wannan arrow. So zai ce mana mu zaɓi irin page da muke so mutumin ya yi login, wanda muke so mu yi hacking ɗin shi. To, zan zo yi clicking akan traditional, wato shi yake lamba 1, shi zan yi clicking a kai number 1, sai in danna enter. Sake buɗe mana fuska kamar haka. Kamar da kuke zai ce mana wani kalan website link muke so abun namu login namu ya zama. Sai mu zaɓi wanda muke so. Za mu iya sa 1, amma masu za mu iya canka na 2 inda aka ce nextgrade.io. So amma ni zan yi amfani da wani, sai danna enter. Kamar yadda kuke gani, a nan zai ba mu link ɗin da za mu tura wanda za mu yi hacking ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, yanzu har ya ba mu link a nan da yake "Successfully hosted at http://localhost". Kuke gani, wannan shine link ɗin. So abin da za mu yi da wannan link ɗin da ya ba mu shine za mu kwafa ne. So kamar yadda kuke gani, za mu wannan link ɗin da ya ba mu, za mu kwafa ne, sai mu je mu tura wa wanda muke so mu yi hacking ɗin shi. Sai mu mishi ko wani ƙarya ne akai, mu ce masa yayi clicking ko wani link, mu ce mishi link na kuɗi ne, yayi clicking. So da ya clicking, in ya sa bayanan shi a matsayin zai login da account ɗin shi ko na Facebook ɗin shi, to duk bayanan shi za a turo mana. So kamar yanzu sai mu kwafa, mun ce mun yi kwafi. To sai mu koma baya cikin WhatsApp ɗin. Kamar a ce misali mutum yana cikin WhatsApp, sai mu je mu shiga cikin WhatsApp ɗin, mu je mu same shi, mu gama yin note ɗin da za mu yi, sai mu je mu shiga clicking akan wannan rubutun, zai yi kaza ko zai samu wani free wani abu, mu mishi ƙarya. To idan ya rage ya register, ya sa WhatsApp username ɗin shi da password ɗin shi, a take a lokacin za a turo mana password ɗin shi da username ɗin shi, hatta da ID shi za a turo mana. To bancin kun gama tura mishi, to za mu koma cikin Termux ne, Termux app. Kamar da kuke gani, to a ƙarshen rubutu na ƙasan nan, final, inda babu rubutun nan, anan za a turo mana username ɗin shi da WhatsApp ɗin shi. Ni bana so ne saboda bana son bada asalin bayanai na wa duniya, shine ba zan yi gwada sa details ina a cikin link ɗin ba. So anan za su posta muku username ɗin shi da kuma sa abin da duk yayi a cikin wannan link ɗin da kuka tura mishi, duk za a turo muku bayanan duk a nan wajen. Anan za ku da sun yi displaying. So anan za ka iya ɗaukan username ɗin shi da komai shi, kuma ka je ka yi amfani da account ɗin shi duk yanda kake so ka yi. So jama'a, ku gani, wannan shine Termux, kuma za mu ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyon. Abin da muke so mu yi gargaɗi shine kar ka ce za ka yi amfani da wannan hacking ɗin ta wani hanyar da bata dace ba. Na san dai kowa dai ya fahimta, dan Allah. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Termux app na hacking ɗin, kuma za ka yi hacking duk wani website da kake so ka gansu duk da suke ciki. Za ka iya hacking duk website ɗin da ka kalla suke cikin wannan script ɗin. Kuma za mu ajiye muku wannan Termux app ne da script ɗin da muka yi installing ɗin a cikin Termux ɗin duk a description na wannan bidiyon. So jama'a, muka kawo ƙarshen bidiyon nan, kuma idan ka samu wannan.